Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a gidan talabijin namu na Al-Irshad TV, muna muku maraba a cikin sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Yau shirin namu ya yi tattaki ne zuwa makabartanmu da ke nan garin Jos, jihar Filato, Najeriya, inda wasu matasa suke zuwa domin yin wannan aiki na gyaran makwanci inda mutane suke kwance bayan Allah. Yanda za mu tattauna da shugabannin wannan aiki, yanda suka faro wannan aiki da kuma yanda wannan aiki yake gudana da yardar Allah. Ku biyo mu cikin shirin, za ku ji yanda za ta kasance. To a jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka gabatar a farkon shirin, yanzu ga mu da shi shugaban wannan aiki, wanda kuma Allah yadda za mu so zai gabatar da kanshi kafin kuma mu ci gaba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai suna na Buhari Ibrahim na Shehu, kuma cikin ikon Allah ni lauya ne kuma malamin makarantar 'yan sanda da take Wudil. Sannan a daidai wannan lokaci kuma ina karatu na PhD a wato Bayero University Kano. To alhamdulillah, wannan aiki da kuke gani yana gudana ne ƙarƙashin wato ƙungiyar Concerned Jos Youth Association, ma'ana Kojoya. Wata ƙungiya ce ta haɗin kan matasan cikin garin Jos, wanda mun haɗa kawunanmu saboda ba da gudunmuwarmu wajen ayyuka na ci gaban al'ummarmu. Wanda kamar yadda ya gabata, wannan ƙungiya wani ya taɓa kawo wani report na cewa wannan makabarta ta hanyar Narkuta da cikin garin Jos akan saka wuta, ma'ana ana ƙona ciyawa, wanda hakan sai ya zama to kamar ba daidai ba ne. Da haka muka ɗauki wannan mataki a karan kanmu kamar shekaru 2 da suka wuce kenan. Muka ce to mu ɗauki mataki na ganin muna gyara wannan makabarta lokaci bayan lokaci. To farko dai mun yi itifaƙin cewa mu haɗa kuɗi ne mu gayyaci masu aiki su zo mu biya su su yi. To amma ikon Allah, da muka zo sai muka gani aikin za mu iya, muka duka da hankali da hankali muka fara. Wato cikin ikon Allah, daga a wancan lokaci sai da muka fara daga farkon makabarta har ƙarshen ta, muka gama ta da ikon Allah. Sannan muka duka ko muka tinkari ta hanyar Zaria, wanda ita ma ɗin mun ɗauki mataki mai tsayi da dan a yanzu haka na san an ci sama da kashi 90 na wannan aikin shi ma. To alhamdulillahi, wannan shekarar ta zagayo, yanayin damuna da sauransu, to gurin ya ƙara lalacewa. To gashi dai mun dawo an ci gaba da aikin, kuma alhamdulillah aikin yana ci gaba yadda ake buƙata insha Allahu. To da mukan yi aikin duk sati 2, ma'ana Lahadi Lahadi sati 2. To amma yanzu da yake da muka yanayin yau aikin yanda yi yawa, sai muka ce to ya kamata mu dawo duk sati. To zai ranar Lahadi muna zuwa mu fara wannan aiki ƙarfe 6 na safe, sannan ko mu tashi ƙarfe 9, wanda alhamdulillah gashi aikin yana ci gaba kamar yadda kowa yake gani.
To barista, lokacin da kuka fara wannan aiki, kamar da mutum nawa kuka fara?
To gaskiya wannan aiki mun fara shi da mutane ba su wuce 30 ba. To amma a halin yanzu cikin godiyar Allah, wayanda ma ba 'ya'yan wannan ƙungiya tamu ba, dan na sani akwai mutanen Narkuta suna fitowa aikin da su, akwai mutanen Kwanan Shagari suna zuwa aikin da su, akwai mutanen Amingo suna zuwa aikin da su, akwai mutanen Duwala su ma suna zuwa aikin da su. To haka aikin ya ƙara faɗi kenan, kuma aikin ya tafiya daidai gwargwado yadda ake buƙata insha Allah.
To gashi kuma na gan ku duk samari ne matasa. Ba kwa samun taimako daga waɗansu dattijai haka da sauransu, su masu ɗan zuwa ɗan tunda aiki ne na lada?
To gaskiya alhamdulillahi akwai dattijai da suke zuwa, wasu su zo su yi mana addu'a, wasu kuma su siya mana ma kayan aiki. Domin kamar yadda in ka fita yanzu wajen nan zaka gani an tara ƙasa da ga kuma kayan aiki ne kana gani su manjagara su da sauransu, wanda wasu ne suka siya akan wanda mu muka iya siya, wanda sun siya kuma ana ƙara aikin da su, ana samun gudunmawa ƙwarai da gaske daga wajen dattawa su ma.
To a wannan makabarta da muke gani, kamar wane aiki ne ya fi ba da wahala? Za ka samu akwai ciyayi, akwai kuma ramuka wanda kabari ya rubza da sauransu. Wanne ne ya fi ba da wahala a cikin aikin?
To tsakani da Allah kowane aiki iya da wahala, amma kaga cire ciyawa yana da matuƙar wahala, wanda yanzu a nan gurin muke cewa ga wata namijin ciyawa ta fito, wanda kana dukanta sai ka ji jikinka gaba ɗaya sai a hankali. Kuma tsakani da Allah ba aiki ne wanda aka ce wai aikin mu ba ne, to muna dai yi ne da sauransu. Domin farko sun muka fara aikin nan hannuwan mu gaba ɗaya sun yayyanke, amma sai muka yi dabara aka nemi hand gloves aka sami sauƙi. To gaskiya cire ciyawa iya da cikin wanda suke da matuƙar wahala ƙwarai.
To gashi akwai samari yan uwanka majiya ƙarfi wanda zaka samu wani ma yanzu yana kwance a gida yana bacci, ku kuma gashi Kun bar iyali da sauransu, wasu ma sun tafi ƙwallo yanzu haka, ko kuma gashi kun bar iyali da sauran ayyuka kun fito. Ya kake ji a ranka wannan aikin da kake yi?
To gaskiya alhamdulillah, ina gani duk aikin da ni nake yi dai banda na farilla na wajibi, wannan ake a cikin aikin da nake jin daɗin sa, domin har bana addu'a Allah ya kawo wani abu ko na yi tafiya ko wani abu da ya sa ban zo aikin nan ba. Ya tsakani da Allah, wannan aiki ya ce aikin da ke faranta min rai, saboda menene? Na sani ina aiki ne domin wato gyara gobe na da kuma gyara makwancin wayanda suke magabata na. Kuma na sani wata rana ma za a kawo ni wannan guri. To kuma na sani cewa malamai sun karantar da mu cewa duk al'ummar da suka bari makabartun suka lalace, to Allah yakan jarrabu wa'annan al'umma da abubuwan da suke na masifa. To alhamdulillah, ina jin daɗin wannan aiki, saboda menene? Allah yana amfani da mu wajen gyara wannan guri, kuma wannan kamar muna tunkuɗe wa sauran al'umma wani abu ne da zai faɗo musu wanda ba a san shi. To wannan aiki a cikin aikin da ke faranta min rai da kuma sauran abokan aiki na, domin bana mantawa a cikin abokan aiki akwai wanda wata rana Allah ya kaddara bai samu zuwa ba, kusan hawaye fashe da shi, ya ce to shi wannan aiki bai taɓa fashi ba, amma yau saboda dalili zai yi fashi. To kaga wannan aiki ne da ke faranta min rai. A cikin mai zakan nan akwai Ammar, yana cin gurin, ya samu ta karaya a kafa, amma yana dan iya fitowa kaɗan kaɗan. Sai na ce mishi ma ya koma gefe ya zauna, amma saboda farci aikin ya ce a'a, shi a bari ko da ya ne ya dan dinga dan gwadawa. To kaga wannan abu ne na alkhairi wanda gaskiya ina kira musamman ga sauran 'yan uwana matasa, mu sani cewa ba za mu jira dattawa su za su yi komai ba, ba za mu jira gwamnati za ta yi komai ba. A'a, mu din akwai abubuwan da za mu yi wanda kuma yin namu din zai karantar da, wato zai zamanto darasi ne da ko da gwamnati ce bata yi nata aikin ba, in ta ga matasa suna yi, to wannan zai saka ita ma tashi ta yi abin da ya kamata ta yi a wurin da ya kamata.
To barista, yanzu kawo yanzu akwai wani salary ne da gwamnati ta dan sa muku kai da mukarraban ku na dan wani abin tabawa haka?
A wannan aiki ana shi ne tsakani da Allah, babu wanda ke mu ko kwabo, ko daga gwamnati ko daga wani. Alhamdulillah, asali ma mu muke saka iya dan abin da muka samu a jikinmu muke sakawa don yin wannan aiki. To amma abin da zai faranta maka rai shine har mata daga cikin gidaje, don da ƙungiyar tamu akwai mata, to su kuma ba da ma su zo makabarta. Yanzu nan ma an kira cewa ta yi abincin cin da waye da sauransu, ta sa a kawo wannan guri saboda ma'aikata su samu su dan taba. To babu dai wani salari da aka sa mana, illa iyaka abin da muka samu muke amfani da shi insha Allah.
To yanzu misali kaman masu hannu da shuni a ce su shigo su dan kawo muku tallafi, wane irin tallafi kuka fi buƙata a wannan aiki da kuke yi?
To tallafin da muka fi buƙata a wannan aiki shine na kayan aiki. Ba mu buƙatar ka ba mu ko kwabo na kuɗi, amma ka siya mana lauje, ka siya mana fatanya, ka siya mana ƙasa, a siya mana maganin feshi, domin ba kamar hanyar Zaria feshi muke yi. Muna da gorukan feshi guda bakwai, muna kuma siyan chemicals ɗin, wanda chemicals ɗin gaskiya suna da tsada, wanda inda za mu samu a tallafa a siya mana wayannan chemicals ɗin, to duk da muka feshe makabartan nan a kwana 2 za mu iya feshe ta gabaki ɗaya, saboda muna da ma'aikata a ƙasa daidai gwargwado. To in muka samu aka yi wannan, to in Allah yadda aikin zai tafi yadda ya kamata insha Allah.
To mun gode, barista.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.
To a ranka ya daɗe, za mu so kamar yadda shugaba ya gabatar da kanshi, kai ma ka gabatar mana da kanka.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Murtala Salisu Abdullahi. Yawa, na yi karatu, na kai mataki na digiri. Na karanta IB BTech in Agric Technology, that's crop production.
To gashi da kai aka faro wannan aiki na gyaran makabarta kenan.
Insha Allah. An fara da in barin mantawa. Ina gida naga ana yi. Sai barista ya kira ni ya ce mun duk da ana yi. To insha Allah mun fara da nan kenan. Yawa, kuma gaskiya alhamdulillah aikin na tafiya daidai yadda ya kamata. Yawa.
A wasu in suka ga ana wannan aiki za su ɗauka ko marasa aikin yi ne suke zuwa su yi wannan aiki, sai gashi dukanku kuma yawanci 'yan boko ne, kun yi karatu. Ya kake ji a matsayinka na wanda ka yi karatu na boko da kuma addini ma duka, kuma kake wannan aiki?
Alhamdulillah, gaskiya idan na tuna ma ina aiki, especially aikin makabarta, ina jin daɗi. Dan ni ba aikin da nake yi da wanda hankali na ya kwanta kamar aikin makabarta. Kaga ina da na yi karatu, ina aiki, kuma ina da kasuwanci na wanda alhamdulillah ina yi sosai. To amma aikin makabartan nan muna yi ba kanmu muke wa ba, kamar yadda kake ji wani sarkin rami ma suke ce mu.
Wato duk wani rami a nan da ya rubza To in aka kira ka shikenan kawai za a cike shi da izinin Allah.
Insha Allah zan mai justice daidai yadda ya kamata, insha Allah.
To Allah ya bada lada.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Madalla. Yawwa, to. A ranka ya daɗe, ka gabatar mana da sunanka da kuma matsayinka a wannan guri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nafi Kabiru Abdullahi, kamar yadda ka sani. Matsayina kuma a wannan wuri, to ina ɗaya daga cikin ma'aji kuma mai taimakawa a cikin aikin nan. Wannan shine.
To wane ɓangare ka fi ba da gudunmawa a wannan aiki na gyaran makabarta?
Yau alal hakika dai ka duk ciyawar da aka cire mu muke tattara ta, mu tara ta a gefe, mu kwashe saboda mu samu filin da za mu gane rami a nan, nan kuma ba rami. Wannan shine aikin da muke yi, muke lura da shi.
Ya kake ji a ranka wannan aiki da kake na ba da gudunmawa?
To kamar yadda ka sani da wannan ƙungiyar tamu muna da ayyuka da yawa da muke yi, amma mu kanmu mun sani, muna ji a jikinmu cewa duk ayyukan da muke yi, gaskiya wannan aikin ya fi kwanta mana a rai, mun fi jin daɗin shi saboda muna duk lokacin da muke nan muna ƙara tsoron Allah. In wani abubuwan sun taso mana, muka tuna cewa fa wannan shine makwancinmu na ƙarshe, yana ƙara sa mu ji shakku a jikinmu, mu ji tsoron Allah once again. Shi sa ya fi mana kowane aiki a cikin ayyukanmu.
Ya kake ji a ranka idan aka ce yau wani abu ya hana ka zuwa wannan aiki, ya kake ji?
Ƙwarai gaskiya na kasance ni mutum ne mai sha'awar ball, kuma ina buga ball, wanda na ɗan taka har wani matsayi a ball ina bugawa. Amma duk da aka ce yau akwai aiki, ga match kuma ko ga training, nakan bar wannan aikin in zo wannan aikin saboda sanin mahimmancin aikin nan. Shi sa bana fatan wani dalili ya kawo da zan missing, wanda wata ranar aka yi rasuwa ma, in za ka je makabarta, ko da ba wadda kuke aiki ba, sai ka ji ɗar cewa to yau fa zan iya missing ɗin aiki. Don haka yana nuna cewa wannan aikin gaskiya gaskiya shine the best a gunmu.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum, ya sunan malamin?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Muhyiddin Abdulrahim.
Na'am. Daga wace unguwa kake zuwa wannan aiki?
Daga filin ball, Nasarawa.
To filin ball gata da nisa kuma tsakaninta da nan Narkuta. Haka kake wannan ɗawainiyar zuwa duk sati wannan aiki?
Insha Allah.
To me ya ƙarfafa ma gwiwa kake zuwa wannan aiki haka?
To farkon abin da ni ma ya bani encouragement shine cewa ni ma dole wani rana, ko na ki ko na so, zan dawo nan wurin. So kuma dole ne mutum ya zo ya jara inda shi ma zai kwanta. Shi yasa nake samun ƙarfi kuma daɗin zuwa nan ko da yaushe, kowane sati haka.
To Allah ya saka da Madalla.
Amin, amin.
Assalamu alaikum, ya sunan malamin?
Sunana Jafar Aliyu.
Na'am. Daga wace unguwa kake zuwa wannan aiki?
Daga unguwan Dutse Uku.
To Dutse Uku gashi tana gaba ma da malami da ya gabata, wato na Nasarawa. Haka kake ɗawainiya duk sati kake zuwa wannan guri, ko kuma mota ake zuwa a ɗauko ka a kawo ka?
Eh, gaskiya yau ne farkon zuwa na, amma na daɗe da sanin saboda ban zaman gari ne.
Wannan
Nakan zo weekend, ina aiki a Bauchi. To in na zo weekend nakan zo, nakan engaging kaina irin wayannan ayyuka wanda at least dai akwai wani lada a ciki, ko da baka wani so gyaran makabarta dai. Ka gyara, it's like ka gyara ɗakin ka ne kafin ka shiga.
Kafin ka shiga. To yanzu wane kira za ka yi ga samari? Na tabbata dai a unguwar Dutse Uku ba kai kaɗai ba ne saurayi.
Gaskiya.
Wane kira za ka yi ga sauran matasa 'yan uwanka na wancan yankin da su dinga zuwa su ma suna ba da irin wannan gudunmawa?
Eh, ina mai kira ga sauran matasa a kan su engaging kansu a cikin irin wannan ayyuka na da lada haka, saboda yana da matukan amfani.
Madalla. Allah ya saka da
Amin, amin, amin.
Malamin.
Walaikum salam wa rahmatullah. Sunana Isaac Yau Abdullahi daga anguwar Jos wanda ake kira Isaac Yau Kanwa.
Na'am.
A matakiya na karatu da na yi diploma a Federal College of Forestry, kuma na gama shekaru kamar 5 da suka wuce. Yanzu haka ina University of Jos, ina 500 level, ina karantar crop production. Kuma sannan ni mai aski ne kuma mai ɗawainiya ga al'umma.
To gashi matakin karatu da ka kai da kuma kana da sana'a, ba zaman banza kake yi ba. Wani kira za ka yi ga samari 'yan unguwarka? Na tabbata ba kai kaɗai ba ne saurayi a wannan unguwa, da su zo su ma su rungumi wannan aiki na fi sabilillahi.
To gaskiya kira na ga matasa 'yan uwana shine su duba Allah, san cewa wannan aiki da za su yi kansu za su ma, ba wani za su ma ba. Saboda wannan guri da muke zo muke gyarawa makabarta duka gidanmu ne ga baki ɗaya, ko na ki ko na so, ko sun ki ko sun so, duka nan za a kawo mu.
To in ba mu zo mun gyara ba, ba wanda zai zo ya gyara mana. Gida ne namu na gabaki ɗayan mu. Saboda haka ina kira ga matasa, musamman na anguwa ta Unguwar Rimi Jos, su daure. Wannan aiki ne aikin lada. Baka san cewa a kowane irin aiki Allah zai karɓi ibadunka ba. Baka san cewa maybe ko ta wannan hanyar ne Allah zai cece ka ya saka aljanna ba, ko kuma ta wani hanya daban ba ne. To saboda haka ina kira da gare su da su daure su zo su rungumi wannan aiki. Aiki ne mai ɗimbin lada.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da. Kuma ya sunan malamin?
Amma alaikum salam, sunana Usman Haruna, amma ana kira na da Abba.
Daga wani unguwa kake zuwa wannan aiki?
Daga 'Yan Shanu nake zuwa.
Daga 'Yan Shanu?
Eh.
Akwai mota da ake turawa ta ɗauko ka ne, ko kai kake ɗaukan ɗawainiyan kanka kake zuwa wannan aiki?
Gaskiya ba abin da zan ce barista, zan ce mai Allah ya saka da alkhairi, dan shi zai kira ni da safe ina bacci, zai ce in taso mu tafi. Zan biyo gidan shi ta Duwala, sai in hau motan shi fito nan, mun tashi ma haka.
To me ya ƙarfafa ma gwiwa wannan aiki da kake yi?
Gaskiya abin da ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa, akwai babana an kawo shi makabartan nan, yayana da dai abokanayana da an kawo su dai makabartan nan. To kuma muka bar gurin ya lalace, dan ba mu zo mun gyara ba, ba wanda zai zo ya gyara, saboda hakkinmu ne.
To ya matakin sana'a ko matakin karatu, wani aiki kake?
Eh, na yin diploma a Majema Compressing. Na siyar da jaka a Terminus.
Kaga kenan ga sana'a kuma, amma duk bai hana ka ka zo wannan aiki ba.
Sosai.
To wani kira za ka yi ga matasan yankinka su ma su dinga rako ka ana zuwa yin wannan aiki?
Gaskiya ina ba su matukan shawara da za su jure da wannan baccin da ake na safe, su fito su yi wannan abin, don ba abin da ya fi wannan a rayuwa yanzu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amma mun na gode.
Kuma ya sunan malamin?
Sunana Abubakar Salihu.
Na'am. Daga wace unguwa kake zuwa wannan aiki?
Daga Gangare.
Daga Gangare.
Eh.
Kullum duk sati haka kake tahowa daga Gangare?
Insha Allah, Allah ya ba mu iko, muna zuwa duk sati.
To me ya ƙarfafa ma gwiwa wannan aiki da kake zuwa yi?
To da farko dai muna wannan aiki ne tsakaninmu da Allah. Sannan na biyu kuma lura da yanayin makabartunmu suke da yadda suke a lalace, da kuma mu mun sani wannan wuri ne gidan kowa ne, kuma ba haka ba ma akwai iyayenmu suna kwance a wannan wuri. To mu ne muke da alhaku mu zo mu gyara musu makwanci, kuma mu gyara namu makwancin gaba ɗaya, don duk wani mai rai nan ɗin ne ƙarshe dai.
To wane kira za ka yi ga matasan yankinka su ma su zo a rungumi irin wannan aiki na taimakon al'umma?
To ina kira ga matasa na Gangare da ma gari gaba ɗaya da su zo mu haɗa kai, ƙarfi hannu gaba ɗaya, don mu ga wannan wuri mun gyara shi, saboda wannan wuri kamar yadda na faɗa gida ne na kowa. Ka gama gararinka a duniya dai nan ɗin za a dawo. To ina kira ga matasa 'yan uwana da mu zo mu haɗa kai don mu ciyar da al'ummar mu gaba ta wannan ɓangare na gyaran makabarta.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum, ya sunan malamin?
Alaikum salam wa, sunana Miqdad Mujtaba.
Na'am.
Na'am, a hakikarin gaskiya ni ma ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka. Kuma cikin iko Allah ban samu damar fita na zo na yi aikin ba, ina zaune sai wata ɗaya daga cikin ita ma members na wannan ƙungiya sai ta kira ni a waya akan cewa ga wata hidima ta abinci ta yi, don haka ya za a yi a isarwa da sauran al'umma. To ina kan wani uzuri daban, sai na yi ƙoƙarin ce mata in ba ta wani alternative dai da za a isar da shi, sai na ga ba zai yiwu ba, dole sai na kira ɗan uwana, gashi yana da abin hawa, ya ɗauko ni muka kawo wannan
Wato kun kawo abinci ga ma'aikatan wannan guri wanda in sun gama kuma za a ɗan ci.
Na'am, alhamdulillah.
To ya kake ji wannan aiki da kuke yi kullum duk sati na wannan gyaran makabarta?
Eh to, wannan abu ne gaskiya wanda ya kamata duk musulmi ya ɗauka a ran shi cewa wajibin shi ne, ba wai abu ne na zaɓi ba, abu ne na wajibin mutum, tunda nan wurin ba mu da inda ya wuce nan. Hakikanin gaskiya duk inda mutum zai je ya dawo nan zai zo, sai dai kawai dai da yake al'amarin na Allah ne, sai wanda Allah ya ba iko shine wanda Allah ya zaɓa ya zo ya wannan aikin shi zai zo ya yi. Wasu kuma Allah ya ba su iko su je su yi wani wurin. Don haka Allah ya raba abin ne, wannan ya je ya yi can, wannan ya je ya yi can.
To gashi wannan baiwar Allah da ta kawo wannan gudunmawa na abinci da kuma abin sha.
Na'am.
Na tabbata kuma akwai mata masu iko masu hali irinta.
Na'am.
Wani kira za ka yi ga su masu dinga irin ɗan dafo wani abu suna kawowa wa ma'aikatan wannan guri?
Eh to, kiran da zan yi musu shine ba sai lallai wato mutum ya ce matata ce za ta yi wani abu mai yawa ba. Duk abin da aka yi duk ƙanƙantarsa Allah ake wa, ba wai masu wannan abincin don su, a masu wannan aikin don su ake bawa ba, don Allah ake bayarwa. Kuma ana ba su ne ba wai don Cewa ba wato sun fi ƙarfin abun ko ba su fi ƙarfin shi ba, a'a, ana musu ne don ƙarfafa su. Ko ruwa fiye wata leda ƙwaya ɗaya mutum ya kawo masu aikin nan da nufin Allah ya karɓa, Allah zai karɓa, kuma shi ma ya taimaka a cikin wannan aikin. Na'am.
To Allah ya saka da Sunan malam?
Amin sau.
Sunana Abubakar Muhammad Gali.
Gashi kai ma na ga kayo rakiya kun kawo taimako na abinci.
Na mun dama a jiya mun ayyana a ran za mu zo wannan aiki. To Allah bai ba mu iko ba da gani hashi dan mun makara. Sai kawai ina zaune na tashi kenan, sai ya kira ni ya ce mun gashi nan zan je Nasarawa in karɓo wani abinci, wata bayar Allah ta buga ta yi ta yi, in zo in karɓa in taho da shi. Sai na ce to baran taho ni ɗaya ba, sai dai in biya in ɗauko shi mu taho tare.
Na'am. To ya kake ji wannan aiki da kuke yi na taimakon Allah?
Eh to, wannan aiki ne da ko a nan duniya idan ka duba za ka gani aiki ne da ya kamata, saboda ni na yi makaranta a Bauchi kuma na je Kano da sauransu. In ka duba yadda makabartunsu suke, har ga Allah ba haka namu yake ba, da irin Plateau State da sauransu. To idan da za mu samu wasu manya da suke da hannu da shuni da wani abubuwa su taimaka su sa hannu, in Allah ya mu ma za mu iya gyara makabartunmu yadda na kasan Hausa suke da sauransu. Zaka gani ko masallatan mu in ka je Central Mosque na gurare, zaka ga ba iri ɗaya ba ne da sauran na nan Plateau State. To inda za su gani su taimaka su zo su sa hannu, in Allah yadda komai zai gyaru. Mu ma mu koyi yanda nasu yake, saboda mun san suna aikin kirki ne. Duk wanda ya ƙofa aikin kirki kuma shi ma yana cikin wannan zai samu aiki wannan lada.
Allah ya saka.
Amin, mun gode.
Sunan malam?
Alaikum salam, sunana Abdulsalam Aliyu Dawaki.
Daga wace unguwa kake zuwa wannan aiki?
Daga unguwan Gangare.
Gangare. To me ya shajja aka ya sa ma ƙwarin gwiwa na ka zo kai wannan aiki na gyaran makabarta?
To farko dai ita makabarta waje ne wanda ake kwantar da dukkan musulmi. Sannan kuma mun fahimci cewar idan aka bar makabarta ta zama anyhow, an taɓa karantar da mu cewa masifa za ta iya samun mutanen da suke zaune a cikin gari. To akwai shugabanmu na ƙungiyar Kojoya, Barista Buhari Ibrahim na Shehu, wanda a ƙarƙashin wannan tafiya aka sa project. Daga cikin abubuwan da muke yi akwai gyaran wannan makabarta da ake yi. Da ana yi sati biyu, to daga baya sai aka dawo da shi sati ɗaɗɗaya, wanda hakan ya sa mun lura cewar idan ka yi aikin alkhairi ka yi tawassuli da shi, to Allah ya kan biya maka bukatun kan alkhairi. To mun gwada mun gani, kuma shi yasa muka ji muna da kwarin gwiwar kullum mu dinga yi kuma mu dinga jawo ƴan uwanmu suna shiga cikin wannan aiki mai albarka.
A duk lokacin da ka zo kai wannan aiki, ya kake ji a ranka?
Allah, ina jin farin ciki sosai. Ina ji da yardar Allah, Allah zai yarda da ni in dai dan shi ne ba da riya ba.
Wane kira za ka yi ga matasan yankin ku da su dinga zuwa ana wannan aiki da su?
Eh to, kiran da zan yi shine dukkanin mutumin da yake da hankali a jikinsa, yake da lafiya, to ya sani cewar a cikin wannan ƙarfi da lafiya da Allah ya basa akwai rabon Ubangiji a ciki, saboda amana ce dukkanin gaɓoɓin da aka ba mu da lafiyar da aka ba mu. To idan da a ce kowa zai dinga tuna cewar amanar Allah tana nan a tattare da shi, ya dinga rage wannan amanar ko da da iya zuwa wannan aiki ne lokaci bayan lokaci, to insha Allah mutum ba zai ji sanyin gwiwa wajen zuwa irin wannan ayyuka ba. Saboda haka ina kira ga dukkanin wanda yake sauraron wannan al'amari ya zo ya sa hannu a wannan al'amari kuma ya tsarkake niyyarsa.
Allah ya saka da Kuma ya sunan malam?
Amin, amin.
Alaikum salam, sunana Abu Zare.
Daga wace unguwa kake zuwa Unguwar Rogo.
Daga unguwar Rogo Koseko. Koseko.
To duk sati kake zuwa wannan aiki?
Eh.
Me ya ƙarfafa ma gwiwa wannan aiki da kake zuwa?
Mun ga yanayin kabarka inda suka faffashe kuma babu masu gyara, baga babu wasu wanda za su gyara, dole mu za mu tashi mu gyara kayan. To abin da ya kara mun gwiwa, abin da ya sa na ji ƙarfin gwiwa kenan na zuwa.
Gashi yau Lahadi, na san rana ce da aka fa tafiya wasan ƙwallo haka da sauransa. Baka zuwa bol ne ka ta wannan aiki?
Ina zuwa ball kuma ina gudu, amma wannan aikin ya fi mu wannan da muhimmanci.
Na'am. To na tabbata a yankin ku ba kai kaɗai ba ne matashi.
Eh.
Wane kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka da su zo su taimaka ma wannan aiki su ma?
Gaskiya a kullum ina jawo hankalin mutane akan mu zo, in babu masu yi dole mu zami, amma to yanayin da mutane suke ba kowa ba ne za ka masa magana ya ɗau aikin da daraja. Dole sai muga babu wanda za su tashi wanda za mu tashi.
Sai ku da kanku.
Sosai ma.
To Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillahi, gaskiya wato farko ina addu'a ga gidan wannan gidan TV mai albarka, Al-Irshad, shirya daga Allah kuma mai rabo ka ɗauka. Allah ya sa muna cikin masu ruwa mu ɗauki wannan shirya. To wannan aiki da ake gabatarwa, kamar yadda muka sani, aiki ne na Allah. Ina kira musamman ga 'yan uwana matasa, lallai mu dinga fitowa wannan aiki, mu zo a dinga yi da mu, domin idan ba a ragi dare ba za a ragi rana. Wata rana haka za a ɗauko mu a wuya a kawo mu wannan guri, a zo a binne ma irin wannan waje. To in mun yi wa mamatan mu gata, to mu ma Allah zai yi mana gata. Kuma kamar yadda bayanai suka gabata, ayyuka irin wani na gyaran makabartu da sauransu Yakan tunkuɗe masifu magarin gabaki ɗaya. To mu yi ƙoƙari mu zo mu zamanto sanadiyyar tunkuɗe mu wannan gari namu masifu da suke faɗo mana lokaci bayan lokaci. Sannan har yanzu ina kira musamman ga wato ƙaramar hukumar Jos ta Arewa domin ta duba wannan guri da kuma sauran makabartunmu. Maimai ake yi ko da yaushe, ko da yaushe maimai ake yi. To ya kamata, an ce an ba da sabuwar makabarta, to ya kamata wannan makabarta a gaggauta a buɗe ta a fara aiki da ita, domin hakan zai taimaka a samu wato sauƙin maimai a wannan gurare. Domin kamar yadda ka lura a can gun da muka buɗe wani rami da ya zirma, muna ganin likafani a wajen. To ka gani kenan ba a jima da yin biso a gurin ba, amma har gurin ya zirma. To sannan shanu sukan shiga wannan guri, sukan shiga na hanyar Zaria. To me yasa? Saboda rashin katanga. To gaskiya ina kira musamman ga ita karamar hukuma da kuma masu hannu da shuni, lallai su ɗauki mataki na taimakawa wajen ganin an kange wannan makabarta, an hana dabbobi shiganta. Domin duk yadda kaga wani rami da ya zirma, to za ka gani kafan saniya ne ya zirma shi ya fada. To wannan ba ƙaramin damuwa ke kawo wajen wannan aiki ba. Sannan har yanzu ina kira musamman ga 'ya'yan wannan ƙungiya ta Kojoya, mu sani cewa wannan aiki Allah ya taimake mu ɗauke shi ka'in da na'in. To mu ƙara dagewa wajen yin wannan aiki, kuma muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Duk wanda yake taimakon mu da addu'a da kayan aiki da duk abin da Allah ya hore mana gabaki ɗaya, muna fatan Allah ya haɗa mu a ladan ya kuma ba mu ladan gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan makabarta da ke hanyar Narkuta cikin garin Jos, jihar Filatan, Najeriya. Da fatan jama'a za su lura da yadda muka zo muka gabatar da wannan aiki, musamman 'yan uwana samari da matasa su zo su ma a dinga yin wannan aiki na taimakawa addini, su ko masu hannu da shuni su ma su dinga ba da gudunmawa. Daga gidan talabijin na Al-Irshad TV muke ce muku maɗa shiri na gaba. Sunana Muhammad Awwal Salih, tare da babban mai ɗauka mana hoto Abubakar Shehu, muke cewa wasalam.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.